Assalamu alaikum. A wannan sabon darasi da za mu fara, sunansa Reading Secret, kamar yadda ake iya ganin sa a kan allo. Reading Secret, wato laƙanin ko sirrin yadda za a karanta karatun Turanci. Kuma kamar yadda na tsara darasin, mun tsara darasin ne da salo na koyon farawa da koyon haruffan Turanci. Wato ainihin in yayi daidai da karatun makarantar allo, kamar a ce daga alu an baki wauzal, ko kuma daga wato koyon baƙaƙe, wato koyon haruffa. Kuma wannan kamar yadda na kira shi da Reading Secret, wato laƙanin ko kuma sirrin koyon karatu na Turanci. To idan mutum ya fara da waɗannan su haruffa ɗin, za su yi matuƙar taimaka masa wurin koyon, wurin tada baƙin kowace kalma ya haɗu da ita a Turanci domin ya karanta ta. To kuma domin a sauƙaƙa gane, domin in sauƙaƙa muku ko kuma in sauƙaƙa wa mai koyon wannan salo na karatu ɗin yadda zai saurin koya, na yi abun ne da tsarin lambobi. Su haruffan wato Turanci guda 26 ne. Sannan kuma ana so mutum ya iya su a jere, wato ya haddace su a jere, saboda amfaninnika kamar haka. Amfani na farko shine, a yadda na jera su ɗin nan daga na ɗaya har zuwa na 26, mutum zai ga kamar da ka aka tsara su, ba wai da ka aka tsara su ba. Idan aka ɗauko na 27, in aka ɗauko na 27, na 26 aka mayar da shi number 1, idan mutum ya haddace shi, to inda zai samu matsala, da zai tafi neman wata kalma a dictionary, ya ɗauki dictionary hard copy, wato dictionary littafin kundin kalmomi na Turanci, domin gano wata kalma da yake neman ma'anarta, to zai matuƙar shan wahala idan bai haddace waɗannan haruffan Turancin a jere ba. To wannan dalilin ne yasa ga wanda a yanzu da girmansa zai fara koyon Turanci, sai na ga matuƙar dacewar ya zamanto na jera masa su a salo wanda na yi musu lambobi. Saboda a wannan salon yadda na yi musu lambobin, a haka ake jera wato haruffan Turanci a dictionary. Sai an ƙarar da duk harafin da yake da A, sannan za a shiga harafin da yake da B har zuwa ƙarshe. Haka zalika sai an ƙarar da duk harafin da jero kalmomin da suka fara da harafin A, B, sannan a tafi na C har zuwa dai ƙarshe. To don haka shi sa na tsara su a wannan salon. Don haka nake buƙatar ɗalibin wannan karatu ya kula sosai, ya haddace waɗannan haruffan Turancin da wannan jerin da na jero su, saboda ba an jera su ba ne da ka, haka suke. Sannan kuma kwatankwacin ilimin haruffa a Turanci kamar kwatankwacin wanda zai business ne ya samu jari. Idan baka da jari, ai ba business ɗin da zai yiwu. Haka zalika idan baka da jarin haruffa, to daga nan ne wato foundation, wato in an ce foundation, wato ainihin tushe na gina karatun Turanci. In an rasa wannan tushen, to duk ginin da za a gina ma ba zai tsaya ba, ba ma zai ginu balle ya tsaya. In kuma an samu wannan tushen, to in Allah ya yarda komai zai samu fiye da ma yadda mutum yake a tsammani. To harafi na farko shine harafin A. Harafin A. A dama ba muna maganar batun rubuta ta ba ne. Yanzu me ɗalibin wannan karatun muna tsammanin ya iya rubuta, amma bai iya rubuta ba, to ya kalla ya rubuta ta. A ana kiranta A ne. Wannan harafi na farko na ɗaya shine A. Harafi na biyu shine harafin B. Harafi na biyu shine harafin B. Sai harafi na uku a jerin wannan haruffa shine harafin C. Harafi na uku shine harafin C. Sai harafi na huɗu shine harafin D. Harafin D. Sai harafi na biyar shine harafin E. Harafin E. Sai harafi na shida shine harafin F. Harafin F. Sai harafi na bakwai shine harafin G.
Harafi na bakwai shine harafin G. Sai harafi na takwas shine harafin H, shine harafin H. Harafi na takwas shine harafin H. Kuma kamar yadda wasu suke cewa H, to gashi nan dai H da ake faɗarsa a Turanci, H. To amma ko ka ce H to zan gane, amma shine harafin H. Sai harafi na tara shine harafin I, harafin I. Sai harafi na 10 shine harafin J, harafin J. Sai harafi na 11 shine harafin K, harafin K. Sai harafi na 12 shine harafin L, harafin L. Sai harafi na 13 shine harafin M, harafin M. Sai harafi na 14 shine harafin N, harafin N. Sai harafi na 15 shine harafin O, harafin O. Sai harafi na 16 shine harafin P, harafin P. Sai harafi na 17 shine harafin Q, harafin Q. Harafi na 18 shine harafin R, harafin R. Sai harafi na 19 shine harafin S, harafin S. Sai harafi na 20 shine harafin T, harafin T. Sai harafi na 21 shine harafin U, harafin U. Sai harafi na 22 shine harafin V, harafin V, harafin V. Sai harafi na 23 shine harafin W, wasu kuma suna ce mata double V, double V. Ta kama da wannan B ɗin, a wani lokacin an rubuta ta tana kama da wannan U ɗin, shine ake da ruwaya guda biyu, wasu ce mata double V ko double U, duk yadda ka faɗa yayi. Sai harafi na 24 shine harafin X, harafin X. Sai harafi na 25 shine harafin Y, harafin Y. Sai harafi na 26 shine harafin Z, harafin Z. Duk da wasu na kiranta a wata ruwayar da Z, to harafin Z, harafin Z shine harafi na 26. To yanzu abin lura a nan, waɗannan na kawo su ne a matsayin wato haruffan da ake amfani da su, su kaɗai ne haruffan da ake amfani da su a haruffan karatun Turanci. Amma wannan na kawo su ne a matsayin manyan baƙi, wato capital letters ko kuma big letters. To a darasi na gaba zan nuna su a matsayin small letters, wato ƙananan baƙi, small letters a matsayin ƙananan baƙi, wato ainihin a yadda suke a jeren nan. To wannan duk an kawo su a matsayin ƙananan baƙi, a matsayin manyan baƙi ne. To a darasi na gaba zan nuna su a matsayin ƙananan baƙi kafin mu je mu ci gaba da wato ƙoƙari na haɗa magana, ko kuma yadda za mu tada baƙi mu karanta kalma da su, zuwa yadda za mu haɗa kalmomi fiye da ɗaya, zuwa yadda za mu haɗa jimloli, zuwa yadda za mu iya rubutu da su cikin shafi, zuwa yadda ma Allah da ikonsa za mu rubuta littafi da su. Duk girman littafi, waɗannan gutsatsarin haruffan su aka haɗa suka zama kalmomi, suka zama jimloli, suka zama faƙarori, suka zama shafuffuka, suka zama littafi. To da fatan shi an fahimci wannan darasin, sai a darasi na gaba insha Allah.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau ku nama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama, rayuwa tana da kima.